Misbah, Episode 38, Episode na 38. To jin yana shirin matsowa dab da inda take yasa ta yi saurin shiga ɗaki ta tura ƙofar. Sallama ya yi yana tsaye daga ƙofar ɗaki, kana ya sa hannuwa daga ƙofar. Ta taso zuciyarta na tsinkewa ta amsa tare da buɗe ƙofar. Kanta a sunkuye tana sanye da hijabi. "Dini ne?" ta faɗa. Ta ɗan yi murmushi ƙasa-ƙasa, shi ma murmushin ya mata ya ce, "Eh, ni ne Hajiya Farida, ina wuni?" "Lafiya lau," ta amsa a taƙaice tare da faɗin, "Ashe ku ne a gidan, ina ta jin hayaniyar shiga da fita." Tana maganar tana satar kallonsa, yayin da ya ɗauke kai bai ma san tana yi ba, san baya son ba ta damar da za ta yi wani tunani a kansa. Ya kalle ta a fakaice ya ce, "Magana za mu yi, ko za ki same ni a falo?" Yana faɗa ya juya, bata musa masa ba ta bi shi. Misbah zaune a falo tana ta danne-dannen iPad ɗin da ke hannunta, duk da tana jin zafi da raɗaɗi a zuciyarta, amma sam ko kaɗan bata nuna ba, ta ci gaba da yin harkokin gabanta. Ganin Dini da Farida a falon ya sa ta miƙe za ta fita. Sai Dini ya riƙe ta, "Ina zuwa kuma?" Misbah ta murmusa, "Zan leƙa mama a kicin ne." Bata saurari me zai ce bata fice, ya riga ya san halinta, don haka ya ƙyale ta, kana ya bi ta da kallo, san bai son ganin ta ɗaga hankalinta. "Insha Allahu ba zan ci amana ki ba Misbata, abin da kike gudu da tunani ba zai faru ba." Farida ta kira sunansa tare da mai da kallonta gare shi ta ce, "Wace magana ce za mu yi?" Don ta lura har yanzu hankalinsa yana kan Bahijja. Hakan ya sa ta jiranta yana ɓaci, kishin Bahijja duk ya turnike ta. Har yanzu ba ta gajiya da mamakin yadda Dini yake tsananin son Bahijja, ita kuwa tamkar ba su yi soyayya ba, soyayya ma ba ta wasa ba. Ta kalli Dini da har yanzu bai ce mata ƙala ba ta ce, "Dama shauƙi na canzawa haka?" Juyowa yi ya kafa mata idanuwansa masu rikita ta. Duk da ya gane me take nufi, amma sai ya kalle ta, bai ba ta amsa ba ya ce, "Dama maganar zaman da kike da ba ma jin daɗinsa, kin takura kanki da rayuwarki guri guda. Wannan ba daidai ba ne, kina da damar yin rayuwar farin ciki da jin daɗi kamar kowa, to me zai sa ki ƙuntata wa kanki da yaran take da ranki da lafiyarki? Mutuwar Shamsu ba zai sa ki tsaya da rayuwa ba, don haka a matsayina na ɗan uwanki kuma abokinki da ya san ki tun kina ƙarama, nake baki shawara da ki fito daga kejin da kika shiga. Ina tunawa da ai mun yi burin za ki yi karatu mai zurfi ko? Za ki zama wata abu a rayuwa da za ta amfani al'umma ko? Za ki faɗaɗa kimarki. To me zai hana ko dai ki yi aure ke ma ki samu abokin rayuwa kamar kowace mace, ki ji daɗin rayuwarki, ki samu gidanki da iyalinki, ko kuma kafin hakan ya samu ki koma makaranta. Amma ba ki zauna wuri ɗaya kullum kina zaune a gida a ɗaki ba. Wannan ba daidai ba ne. Iyayenmu ma ba daɗin hakan suke ji ba. To ina fata za ki duba shawarwarin nan ki san me kike ciki da rayuwarki." Kallon Farida take tana fahimtar me yake faɗi har ya gama maganarsa, sannan ta muskuta ta ce, "Na ji maganar da ka faɗi. Dangane da magana aure, mutum ɗaya na so a rayuwata, shi kuma na taɓa jin cewa zan iya, kuma na shirya aurensa da kaina. Bayan wannan ni Farida ba wani ɗa namiji da zan iya kalla in ce ina so, har ma in ce wa iyayena na shirya aurensa. Mutumin da na so ya so ni, muka so shirya rayuwa, soyayya muka yi ba ta wasa ba, ba kuma wai normal soyayya muka yi ba. Tamu soyayya ta bambanta sosai, tun daga abota ta koma shakuwa, ta rikide ta koma soyayya mai tsanani, soyayya gaskiya kuma wacce aka gina domin Allah. Ba na jin irin wannan soyayya tana ƙarewa, ko da kuwa Allah bai ƙaddara mun yi aure ba, ko da kuwa na auri wani na haifi ‘ya'ya 100 da shi, ko da kuwa shi ya auri wata, tamu soyayyar ba mai ƙarewa ba ce. Don haka Dini, abu ɗaya zuwa biyu zan faɗa maka, idan ka ga na yi aure, to shi na aura. Karatu kuwa dama wannan muradinsa ne na yi karatu na zama wata abu.
In har ya aure ni, na san zai cika wannan muradin nasa a kaina. In ko bai aure ni ba, to ba ra'ayin wannan a tsarin rayuwata da kuma tsarin gidanmu. Ina fatan ka samu amsar abin da ka faɗa mun. Komai na hannunka, in kana son rayuwata ta canza, farin ciki na ya dawo, to kana da zaɓi. In kuwa baka iyawa, to ina mai tabbatar maka rayuwata sai dai ta ƙare a haka. Kalamanta sun sa ya ji zuciyarsa ta fara zafi, ya miƙe ba tare da ya kalle ta ba balle ya tanka mata, ya nufi hanyar fita daga falon. Ita ma ta miƙe tare da kiran sunansa, Dini, ina son ka, ni ce fa Farida, ka tuna baya Dini, ka tuna soyayya da ƙaunanmu. Ni na tabbata har yanzu da soyayya ta a zuciyarka, ba za ta taɓa barin zuciyarka ba. Bai saurare ta ba, ya fice daga falon, kai tsaye nufi hanyar fita ba tare da ya yi wa kowa sallama ba. Ransa a ɓace ya dinga jin zuciyarsa tana masa wani irin zogi da raɗaɗi. Ya rasa dalilin da ya sa ya ji wani irin mummunan ɓacin rai yana taso masa. Gida ya wuce kai tsaye yana kaiwa da komowa, ya rasa me ke masa daɗi. Da ƙarshe ya nemi wuri ya zauna tare da ɗora ƙafa bisa tebur, idonsa rufe, tunani kala-kala a cikin zuciya da ƙwaƙwalwarsa, yana ƙoƙarin neman mafita. A wannan halin Bahijja ta same shi, tana ganin yanayinsa ta san dama ba lafiya ba, tun daga yadda ya fita ba tare da ya yi mata sallama ba. Hakan nan ya taho ya ƙyale ta, tabbas ta zargi abin da take tunanin zai faru shi ya faru. Zuciyarta tana mata zogi da raɗaɗi, tana hango wani mummunan tashin hankali da zai faru a gare ta. Tuni ta soma jin maraicin da take jin ta rabu da shi yana son dawo mata. Ta dinga jin gatan da take da shi ya zo ƙarshe, ta dinga jin zafin yadda Dini ya mance da ita a gidansu. Lokaci ya yi da za ki yi wa kanki gata, Bahijja. Lokaci ya yi da za ki biya rayuwar da kika zaɓa wa kanki da tsada. A wannan lokacin baki da wata gata a duniya sai Allah, sai kanki. In Allah ya yarda ba zan bari in wulaƙanta ba, zan nuna wa kaina gata, zan tsaya wa kaina, ba zan taɓa karya ba. Hakan nan Dini ba zan taɓa shiga tsakaninsa da abin da yake so ba, ba zan taɓa zama sanadin samun matsalar zumuncin da iyayen Dini da na Farida suka gina ba tun kafin ma Dini ya san da ni. Nan take ta yanke wa kanta hukuncin abin da za ta yi. A hankali ta matsa ta kunna wutar falo, haske ya mamaye falon, sannan ta matsa gare shi tare da shafar kansa ta ce, lafiya kuwa, Dini na da baya son duhu yake zaune cikin duhu? Ni dai na san ba ƙaramin abu ne zai sa Dini ya manta Misbassa a gidansu ba. To wa ya taɓa min miji? Wataƙila ko gidan kajinsa ne ya samu matsala, shi ne kaɗai na san zai iya ɗaga ma hankali. Nan ya ɗago kai ya kalle ta, ta sakar masa murmushi. Wani irin sabon son ta je yana shigarsa yana tsuma shi, shi kam bai san yawan son da yake wa Misba ba. Ganin fuska ta mai kwarjini da cikar kamala ya sa ya ji ya samu wani irin sukuni da natsuwa, ya ji wani irin sukuni a zuciyarsa. Kwanciya ya yi yana faɗin, ina son ki Misbata, ba ni da kamar ki a rayuwar nan. Yana faɗi yana fidda wani irin numfashi, santinsa na tattare da wani irin shauƙi na tsananin ƙaunarta. Ita ma ta ce, ina son ka nima Dini sosai wanda ba shi da iyaka. Lumshe ido ya yi tare da jin tsananin sonta da shauƙinta na ratsa shi, zuciyarta ba ta mata daɗi, amma tana jin tsananin son Dini tattare da wani irin kishi wanda ya jefa zuciyarta cikin ƙunci. Dini da Misba ba su gushe a wurin ba har sai da suka faranta ran juna, wanda wannan ba ƙaramin natsuwa da nishaɗi ya sa su ba. To a wannan dare Dini ya yi iya ƙoƙarinsa ya faɗa wa Misba abin da ya faru tsakaninsa da Farida, sai dai ya san abin da zai biyo baya game da wannan maganar, don ba shiryawa za su yi ba. Ya san Misba na da haƙuri da juriya, amma in ta tashi da rigimata ko yaron goye bai kai ta ba. Yanzu sai ta rikice ya rasa gane kanta. Gashi kuma alkawari ne suka yi wa juna, ba sirri tsakaninsu, ba ɓoye-ɓoye.
Amma gaskiya ba zan iya faɗa miki wannan magana ba, Misba. Yanzu sai na rasa kanki, ni kaina ina cikin ruɗani balle ki. Yana cikin wannan zancen zucin sai Bahijja ta tashe shi, ta ce, "Dini, ni koya kuka yi da Farida ne?" Da tambaya cikin zaƙuwar jin yadda suka yi, saboda tana da tabbacin cewa Dini ba zai ɓoye mata komai ba.